Muhimman abubuwan da suka faru a ranar ta 26 na yaƙin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran. A yau Laraba, rahotanni sun nuna cewa rikicin ya ƙara tsananta yayin da Isra'ila ta kai sabbin hare-hare kan wasu muhimman wurare a cikin birnin Tehran na ƙasar Iran. A martanin da ta mayar, Iran ta harba makamai masu linzami tare da amfani da jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare. A wani ɓangare kuma, Amurka na ci gaba da ƙarfafa rundunoninta a yaƙin Gabas ta Tsakiya, duk da cewa ana raɗe-raɗin yunƙurin tattaunawar sulhu tsakaninta da Iran. Sai dai Iran ta musanta wannan batu, tana mai cewa babu wata tattaunawa kai tsaye da ake tsakaninta da ƙasar Amurka. Hare-haren sun fara bazuwa zuwa wasu ƙasashen yankin Gulf, ciki har da Kuwait da Saudiyya, abin da ke nuna yiwuwar faɗaɗa rikicin zuwa manyan ƙasashe na yankin. Rahotanni sun kuma bayyana cewa an kai har-hare da jirage marasa matuƙa a wani filin jirgin sama a Kuwait, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin ƙasashen duniya. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, rikicin ya fara yin tasiri sosai, musamman ma a harkar man fetur da iskar gas, sakamakon tangarɗar da aka samu a mashigar Hormuz, wadda ke da mahimmanci ga jigilar mai a duniya. Duk da kiraye-kirayen da ake yi na tsagaita wuta daga ƙasashen duniya, Isra'ila ta bayyana cewar ba za ta dakatar da hare-haren nata ba. A ƙarshe, wasu ƙasashe ciki har da Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin samar da mafita ta lumana ga wannan rikici.